Haka na dai kamar yadda muka ci gaba da bayani akan abin da ya shafi azumi. Kenan idan har aka ce yau an ga watan Ramadan, babban abin da ya wajaba akan mutum shine wannan azumi. Matuƙar yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya farlanta wannan azumi a kansu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Kenan duk wanda ya halarci wannan azumin a lokacin yana nan da lafiyarsa kuma baya cikin masu uzuri wanda aka yi musu uzurin yin ƙin yin azumi, to wajibi ne ya yi shi. Shi yasa ya ce fal yasumhu, wato umarni fi'il mudari wanda aka ƙara nashi da lamul amri sai ya zama umarni tawali. Kenan falyasumhu a nan ay falyasum fihi, yayi azumi a cikin wannan watan. Shin azumin kwana 30 za a yi, kwana 29 za a yi? Wajibi ne mutum ya azumci wa'annan kwanakin matuƙar yana cikin lafiyarsa kuma yana cikin tsarki. Shin mutumin nan namiji ne ko mace ne? In namiji ne, wajibi ne ya azumce shi matuƙar ba rashin lafiya ce ta gitta ko tafiya ko wasu daga cikin uzuri na shari'a wanda suke karɓaɓɓu ba. In mace ce, matuƙar tana cikin tsarki, ba ta cikin halin tafiya, ba ta cikin halin rashin lafiya, wajibi ne ta yi wannan, ta azumci wa'annan kwanakin har su ƙare da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan a cikin azumi, a watan azumi in ya shiga, akwai wasu wato ibada da mutum ya kamata a ce ya yi fokusin, ya kula, ya nutsu, ya tsaya yana yin su, wanda idan ba lokacin ne ya zo ba lallai ya samu damar yin su ba. Kai ko da kana da damar yin su, to idan suka zo ya kamata ka, in kana yin, kana ba da minti 5 ka yi wa'annan ibada, to ya kamata ka ninninka lokacin da zaka bayar wajen yin ibada, wanda insha Allahu za mu ambaci wa'annan ibadoji a taƙaice wanda mutum ya kamata a ce ya yi su kuma ya kula da su, ya ba su muhimmanci a cikin wannan wata mai albarka. Farko dai ibadar da tafi kamata mutum ya bata muhimmanci shine yin shi azumin. Shi ko azumi ba shi kaɗai ake yin sa a wata ba, bayan shi akwai sallah. Mutum ba zai yiwu yana yin azumi kuma baya yin sallah ba. Za ka ga mutum bai damu ba, yana azumi amma shi kawai zai ƙi yin bacci da daddare. Duk lokacin da aka ce ma an yi sahur, to a lokacin zai ja bargo ya kwanta, ba zai tashi ba sai ana kusa da dab da za a sha ruwa. Sallolin nan duk sun sha, ai yana ganin cewa ai yana cikin masu uzuri. An ce mai bacci, bacci uzuri ne na shari'a da ya kamata da za a iya ba mutum uzuri dan bai yi shi, dan bai yi sallah ba saboda bacci, yana da uzuri. To wannan ba uzuri ba ne, tunda mutum yana yi ne da gangan. Kana sane zaka kwanta, ba za ka tashi ba sai lokacin shan ruwa yayi. Kenan wato ranar ta tafi a me, ba tare da mutum ya sha wahala ba. Shi ko azumi kana samun lada ne gwargwadon yadda ka sha wahala. Bi qadri ta'abi tanal jaza'ak, wato gwargwadon yadda ka sha wahala kake ƙara samun ladan da wato Allah subhanahu wata'ala zai baka. Da kuma a wannan za mu tsaya, sai a halka ta gaba za mu ambaci shauran ibadoji da mutum ya kamata ya ba su muhimmanci a wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.